Muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah da ganin damansa da ikonsa ya sake haɗa mu wannan unguwa. To babu shakka jiya mun yi bayani game da azaban Allah. To yau za mu yi karatu game da abin da za mu yi mu kubuta daga azaban Allah in alkiyama ya yi.
Allahu akbar.
Domin in jiya an je an ga azaban Allah, to ya kamata mu zo da magani. Abin da za mu karanta mu yi bayani, kowa in ya riƙi wannan abin zai zamo mana garkuwa game da azaban Allah in alkiyama ya yi. Ta haka ina da maudu'u gajeriya da zan yi karatu da maudu'u shine as-sa'i alal armala wal miskin. Wannan shine maudu'un karatuna. Amma gabanin in shiga cikin wannan maudu'u zan yi wani muƙaddama kaɗan ko shimfiɗa. Duk jama'an da muka haɗu a nan, kada mu manta, da can mu ba kowa ba ne, sai yau muka zamo kowa. Da can baka da komai, a ganin daman Allah da ikonsa sai ya bari ka zama komai. To kada ka manta, jarabta ne daga gurin Allah. Ma'ana dukkan abin da Allah ya baka rayuwa ta duniya, Allah ya baka wannan abin ne domin ya jarabce ka, ya ga imaninka da shi Allah. Duk jama'an da muke nan, akwai abin da kowa ya kudurta a zuciya, shine kuɗi. Kaga wannan kuɗi kuma gaskiya ne, in ba ta nan ba rayuwa. Wannan kuɗi kuma sai Allah ya sanya ta ta zama ita ce mai taimakon rayuwanka, yanda za a ci da a sha, a yi sutura, a sai motoci, a yi gine-gine. Wannan ababen ba ta gudana sai da dukiya. A dukiyan kuma Allah ya kaddara da shi za ka yi ƙoƙarin neman addininka, da dukiya za ka nemi kiyama, da dukiya za ka nemi ma nan duniya. Domin in ba kuɗi, ina so a fahimci wani abu ɗaya, addininka za ka yi amma gurgun addini ne da saura in ba arziki sosai. Amma in akwai kuɗi, da dukiyar za ka nemi duniya, da dukiyar kuma za ka samu kiyama in ka yi aikin Allah da su. In mun samu dukiyan kuma sai Allah ya mana wani misali, shi Allah ya yi mana kashedi mu yi hankali da watsar da dukiya ta hanyar da bai dace ba. In yau ka wayi gari Allah ya mallaka maka saifa, ga kuɗi ka tara, an yi gine-gine, an sai motoci, to sai Allah na ma kashedi kai hankali da watsar da dukiyan nan ta hanyar da bai dace ba, wa in ma ka watsar da dukiyan ta inda za ta fusatar da Allah, har Allah ya maka azaba a kiyama. Kuma Allah ya sake maka misali, idan Allah ya baka arzikin sai yana maka kashedi, kai bawan Allah, kada ka yarda dukiyan ta rikitar da kar har ka kangar kai girman kai. Wani bawan Allah yana nan, in ya samu kuɗin ya fi kowa girman kai, domin dukiya in ta shiga zuciya tana bari mutum ya kai ga wani matsayi har ya zo ya gani yana ganin kowa ba bakin komai yake ba. To wannan bawan Allah, baka san asalinka ba, baka kuma san inda ka fito ba. ‘Yan uwa masu imani, mu gani wani abu. Akwai hadisi ɗaya na Annabi Muhammad wanda manzon Allah ke ce ma Abdallah, ya ce mai: kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil wa udda nafsaka min ahli al-qubur. Abdallah, ka tuna, ka ɗauki rayuwarka kamar cewa kai baƙo ne ko kai matafiyi ne, kuma ka rinka lissafin kanka a cikin waɗanda ke makabira. Yayu ana rayuwa da kai yanzu nan, zuwa an jima aje a bisa ka. Malam ya ce mana: kan min sakinin inda sabahi bi kasrihi wa inda almasa kad kana min sakinil kabiri. Wai da yawa da safe da aje abu bene yana zaune bakin kofa, a yi sallama, sai kun zo, a dawo lafiya. Sai an dawo da marance a tarar da mutane zaune kofar gida, lafiya? A ce alhaji ya bar duniya. Da safe yana zaune ƙarƙashin gidan bisa, da marance ya koma cikin kabari. Ya kamata mu sa hankali da duniya. Har kaga Allah ya mallaka maka wani abu na duniya, to ka sa hankali, ka rinka zattaku, kai baƙo ne, wata rana za ka tafi. Kai baƙo ne. Kamar misali yanzu gashi mun zo Nyamai, mun bar Ghana tun shekaran jiya, ba abin da ya zo da mu sai dai wa'azi na ƙasa. Yanzu nan muna zaune cikin birnin Yamai, mu baƙi ne, mu masu tafiya ne. In Allah ya yarda.
A cikin ganin daman Allah da ikonsa, in an idar da wannan wa'azi lafiya, mai yiwuwa ƙarfe 2 na daren nan ko ƙarfe 3 in Allah ya yarda za mu bi hanyar Ghana. To mu ɗauki rayuwarmu kamar haka muke a cikin duniya. Malam ya ce mana, ya Ibnu Adam, tazawwad min hayatika lil ma'adi wa qum lillah wajma'a khayra zadin wala tarkun ila dunya kathira fa innal mala yujma'u lin nafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Ya Ibnu Adam, tazawwad min hayatika lil ma'adi. Ya kai dan Annabi Adam, nemi guziri na rayuwanka saboda makoma. Wallahi bai da ban mamaki zuwa an jima a ji an ce Muhammad Bashiri na rasu. Bai da ban mamaki wannan. Ta haka malam ya ce mana wai tazawwad min hayatika lil ma'adi, ni da ku mu neman makan mu guziri saboda makoma. Amma wajma'a khayra zadin, mu tara guziri mai yawa. Wannan dukiya da muke da shi an ba mu dukiyan domin ya taimaka mana mu yi aikin Allah. Domin me? Fa innal mala yujma'u lin nafadi, dukiya ana tarawa ne wata rana ya ƙare. Na baka labarin alhajin da ke da motoci ko? In garin Allah ya waye sai dai a shiga wannan mota a tayar da injin, a kashe a tayar da wannan injin, a kashe a tayar da wannan injin. Hatta mai tuka motan bai san motan da alhaji zai shiga ba, yana jira ya ga irin suturan da alhaji ya sa. In fara ne to wannan da fara mota za a fita. An zo an wayi gari ba alhaji ba motoci. Ka yadda daga nan Yamai za ku Kano sayan kaya, da an ka tashi za ku je Kano ku je ku yi sayayya. Jama'an da da kai da su za ku, kowannen su na rike da miliyan 10 na sefa, kai kuma daga kai sai kudin mota, kuma ka ce da ka je kasuwan Kano ka so kaya. Gaya mini an so wannan kayan kuwa? Ta kamata ya ce atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Zaka yadda ka zamo abokin jama'a wayanda ke tafiya da guziri, kai baka da guziri? Kana jin ana mutuwa ana bisawa, bayan Allah na ƙoƙarin tara abin da zai kai su ga Allah, amma kai baka da ƙoƙarin tara abin da zai kai ka ka samu kusanta da Allah. Mutanen Yamai, mu dubi irin rayuwanmu, mu dubi irin mu'amalanmu, mu dubi yadda 'ya'yanmu ke tafiya tsirara, mu dubi yadda yau magidata muka lalace. Jama'a, kowa ya dawo a hankalinsa, yalla wannan da muke yi guziri ne na zuwa kiyama. In mun mutu muka shiga kabari, ya da mu iske Allah a wurin? In kaga mutum na kuka kuɗi ya ƙare, ko ya yi hasara, da mai arziki ne arzikin ya ƙare, ya damu. Malam ya ce mana wai annafsu tabki ala dunya wa kad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allati kana qabla al maut baniha fa in banaha bi khairi taba maskana wa in banaha bi sharri haba baniha ayna al muluk allati kanat musallata hatta sakaha bi ka'as al maut saqiha amwaluna li zawi al miras najma'uha wa duruna li khirab ad dar nabniha la tarkananna ila dunya wa ma fiha fa inna al maut la shakka yufnina wa yufniha.
Allahu akbar.
Annafsu tabki ala dunya. Kowannen mu nan yana kuka in ya rasa abin duniya. Da ni mai arziki ne, ina da miliyan 100, yanzu miliyan 100 sai zo miliyan 19, hankali na sai ya tashi saboda arziki na komawa ƙasa. Amma ba na bakin cikin cewa addini na na rushewa. Ta kamala ya ce annafsu tabki ala dunya wa kad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Ni da kai mun sani, in muna neman rayuwa na kwarai, mu ji daɗin duniya, jama'a, mu rabu da abin da ke cikin duniya. Shugabannin ƙasar Nijar nawa suka mutu? Ba sai na kira muku sunansu ba. Akwai sarakuna da kuka sani a Nijar. Wani sarkin ya mutu a Nijar, in an kira sunansa ma sai gaba ya faɗi. An wayi gari yau ba shi ba dalilinsa. Masu arziki nawa kuka sani a wannan ƙasa sun tafi? Gidaje nawa kuka sani ya rushe? Unguwa nawa an kaje yau ba jama'a? To wannan ana karantar da mu, la tarkunanna ila dunya wa ma fiha fa innal mauta la shakka yufnina wa yufniha. Babu shakka mutuwa ya karar da mu, ya karar da gidajen Yamai. Amma abin da ya kamace mu, wa amal lidari gadan ridwanu hazinuha wa jaru Ahmad.
Mu yi aiki saboda gidan nan da Allah ya kera shine gidan aljanna, makwabcinka kuma shine Annabi Muhammad. Allah ya samu dace. Wannan shimfiɗa ne, ko da ke ban karatu da yawa a yau. Hadisin da zan yi karatu da shi ɗaya, inji Annabi Muhammad: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل أو صائم النهار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Wannan hadisin, jama'a, mu komo mu fassara shi a cikin wannan zamani. Mun ji abin da Annabi ya ce: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد fi sabilillah. Wanda ke ƙoƙarin kula da macen da mijinta ya mutu ya barta da miskini, in kana musu hidima, kana taimaka musu, ladan ka daidai yake ga wanda ya je yayi jihadi fi sabilillah. Sai mu dubi wannan zamani. Mun zo mun kai zamani magana ke da yawa amma aiki kaɗan. Malumma, maganan ku ke da yawa amma aikin ku kankani ne. Alhali babu alhairi ga yawa magana, surutu da yawa amma aiki kaɗan babu. Jama'a, falsafan mu na da yawa, balagan mu na da yawa, lugogin mu na da yawa, mantikin mu na da yawa, a zuciyar mu babu komai she magana. Jama'a, mu dawo mu gyara aiki. Musulunci ba magana bane, aiki ne. Yawan magana da yawan hutuba ba shi bane, ai aiki. In an karanta, ai aiki da abin da an ka karantar. In malumma sun karantar da mu hadisi ɗaya, ba Allahu akbar ba shi bane, ai aiki da abin da an ka karantar da mu.
Allahu akbar.
Yana bani mamaki, musulmi ya zo wurin wa'azi, an ka karanci wa'azi, a inda an ka ƙare wa'azin nan ya bar wa'azi. Jiya na yi misali, na ce Nijar mu ce alhamdulillah, musamman Yamai. A yi wa'azi wurin aure, a yi wa'azi wurin suna na walima, a yi wa'azi ranar Juma'a. Rediyo, in garin Allah ya waye, an kama wa'azi kenan har lokacin da za a rufe rediyo. Wa'azi kurun ake yi, ana karanta Alkur'ani da hadisi Annabi Muhammad. To amma ba saurara ba, a yi aiki da shi. In malumma sun karantar da mu hadisi ɗaya ko an karantar da mu wani misali aya ɗaya na Alkur'ani, ya kamata mu tabbaka abin nan da an ka karantar da mu. To lokacin da mu ga sakiya ya tabbata a cikin mujtama. Mu koma mu dubi hadisin nan. Annabi ya ce: الساعي على الأرملة التي مات زوجها. Ma'ana matan da kai kasanta ko kasan mijinta, an yi rayuwa a duniya, ta ji daɗi wurin miji, akwai komi, rana ɗaya wannan mata ta rasa miji, ya mutu ya bar mata 'ya'ya da yawa. Ko kuwa miskini wanda ke kai kawowa, bai da ƙarfin yin aiki, bai da hanyar da zai bi na hila na tara abincin da zai ci. She ka ɗauki nauyin ita wa gabauyan Allah, kana kula da ita, kana kula da marayun nan, kana kula da wannan miskini. Annabi ya ce ladan ka daidai yake ga wanda ya je jihadi fi sabilillah, ko wanda ya yi alwala bayan 12 ya kama na filfilo har alfijir ya hudo, ko wanda ya yi ni kullum azumi yake yi. Kai da ke waɗanda aiki guda biyu da waɗanda ke aikin ga, inji Allah, Annabi ya ce Allah ya baka ladan su kaman kayi jihadi fi sabilillah.
Allahu akbar.
Amma yau sai sa na ce magana ke da yawa amma babu aiki. Musulmai Ahlus Sunna wal Jama'a, mu ne muke cewa mu ne 'yan sunna, amma ina ake tabbaka sunna? Ina sunna ke tabbakuwa? Mu dubi irin mutane da ke cikin wannan gari da irin wahalar da ake sha. Sa'annan mu dawo mu dubi masu arzikin da ke cikin birnin Yamai, mu dubi miskinai, mu dubi marayi, mu dubi talakoki da ke Yamai, mu kiyasta masu arzikin da ke cikin wannan birni da ministoci da Allah ya ba su daula ta duniya. Mu komo mu dubi talakoki, irin wahalar da ake sha.
Allahu akbar.
Ta haka in mun lura da kyau, in ana cewa musulunci, musulunci, musulunci na bukata a yi aiki, ba surutu musulunci ke so ba. Allah ka tabbatar mana da aƙida, ka fahimtar da mu musuluncinmu. To jama'a, Annabi Muhammad da shi da sahabbai, in manzon Allah ya karanci wannan hadisi kamar yadda manzon Allah ya karantar da hadisin nan ga sahabbansa, to mu komo baya mu ga yadda ake tabbaka maganan manzon Allah. Sai mu je mu dubi Sayyidina Umar, wanda ake ce mai Faruk. Kaji wa'annan mutane suna cikin ko yana cikin wa'anda Allah ya ba su aljanna. Amma Sayyidina Umar yana tashi yana neman aikin da zai yi.
Ya yi ciniki da shi da Allah, yana neman aikin da zai yi ciniki da Allah, ba ya yi ciniki da ni da kai ba. Ba ciniki na ku habu bene ko habu ganda ko Nouveau Marché ba, ba wannan ba. Yana ƙoƙarin neman.